رحمة للعالمين. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu har zuwa wannan yammaci ta Laraba, 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 19 ga watan March shekara ta 2025. Kamar yadda 'yan uwa suka sani kuma muka taru a wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Jamil Muhammad Asadis. Kamar yadda 'yan uwa suka ga akasi, mun wato kai yammaci ko mun waye gari da jarabawa ta fuskacin malam na rashin lafiya, kuma an yi masa treatment, yana ta tsammanin cewa zai iya samu ya shigo don a yi wannan karatu, amma kuma cikin ƙaddarawar Allah malam jikin ya ɗan yi nauyin da ba zai iya shigowa ba. Kasancewa a lokuta da dama malam yakan zo yana cikin rashin lafiya gaskiya, ciwon kai, zazzaɓi, don wani ƙaramin rashin lafiya gaskiya da wannan majalisin da majalisin Alkur'ani da ake gabatarwa to ba sa hana malam zuwa. Su da yawa yakan zo karatu, wani lokaci idan ya sauko zaka ga ya dafa kanshi, yakan ce wallahi bai taɓa tunanin za a gama karatun nan a irin wannan yanayin ba. Amma wani lokaci da ya zo aka fara karatu kuma sai kaga cikin taimakon Allah ya warware, saboda irin ƙauna da malam yake da shi ga wannan majalisin kuma da ma'abuta majalisin. Tun da kaga har an kawo lokacin da a tafsirin Ramadana wanda yake malam ya shigo garin nan ya zauna musamman dafa'an, ina ga shi kanshi ya manta rabon da ya ɗauki lokaci mai tsawo haka a garin Zaria, sai a dalilin wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma na watan Ramadan. Alal haƙiƙa wannan al'amari ya girmama ƙwarai, kuma ko shakka babu wannan jarabawa ta yi girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ikon cin wannan jarabawan da mu baki ɗaya.
Amin.
Muna masa addu'a ta musamman, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya ƙara masa kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ta'ala ya ƙara masa jagora a cikin dukkan al'amuransa baki ɗaya.
Amin.
Wuraren ƙarfe 3 da wani abu, Allah Usman ya kira ni ya faɗa man saƙon malam cewa malam ya ce a zo a yi karatun majalisun tafsiri. Ala ayi halin, wannan ashaddu mina shadidi, al'amarin ya yi girma da yawa ta fuskoki mabambanta. Fuska na farko, majalisin da malaminmu, babban malami irin Dr. Jamil Muhammad Asadis, international malami, kaga zama a majalisin da yake karantarwa, to wannan ba ƙaramin matsala ba ne, musamman ga irin mu ƙananan ɗalibai. Sannan abu na biyu, kasancewa al'amarin ya zo a lokaci wanda yake mafi ƙurewa, lokaci wanda yake mafi ƙurewa a lokacin ma ƙila lokacin da dukkan 'yan uwa suna ɗan hutawa kafin kuma a zo a yi shirin tahowa a fito karatu. Abu na uku, ba kayan aikin. Walaysa dhakaru kal untha, walaysa dhakaru kal untha. Da haka nan tun a karan fari Yana da kyau 'yan uwa su san cewa yau ba dakta ba ne, dama sun sani. Da haka za mu taru mu nemi taimakon Allah mu yi darasi tare, kasancewa a matsayinmu na 'yan uwa kuma ɗalibai a wannan majalisi, majalisin Alƙur'ani, sannan kuma ɗalibai a wannan majalisi, majalisin tafsiri da ake gabatarwa. Ala ayi halin, lokacin da na samu saƙon cewa dakta ya ce a yi karatu, sai na fara tambayan kai, wai wani karatu ma za a yi? Tafsiri za a yi? Ko ta ina za a ɗauko? Abin da ya fara wahal shi ne kenan. A ƙarshe dai sai na ga cewa to ala ayi halin, tunda dai watan Ramadana muke kuma watan Alƙur'ani ne, to a dai ci gaba da karanta Alƙur'ani ɗin. Da haka za mu ɗan karanta daga cikin ayoyin da suka samu a wannan sura da ake karantawa, Suratu Taghabun. Amma za mu ƙara wa juna ilimi ne, za mu yi muraja'a ne, sannan kuma in dakta Allah ta'ala ya ba shi lafiya, insha Allah ta'ala gobe muna sa ran da izinin Allah a yanayin jikin, insha Allah gobe zai dawo ya ci gaba da karatu da ikon Allah.
Insha Allah.
Allah ya ƙara masa lafiya da sauran malamanmu baki ɗaya da dukkan marasa lafiyanmu.
Amin. Amin. Amin.
Ina ga kaman jiya mun karanta aya ta 7 a cikin Suratul Taghabun. Ina ga malam sai ya ta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Kafirai suna riya cewa ba za a tashi ba bayan mutuwa. Tun daga kalmar za'amal ladina kafaru ka gane cewa riya cewa ba za a tashi ba bayan an mutu aƙida ce ta kafirci. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya cewa in an mutu ba za a tashi ba. Allah sai ce qul bala wa rabbi. Qul bala wa rabbi, ka ce musu tabbas na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi sai an tashi ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma wallahi tabbas sai an ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa, wa dhalika 'ala Allah yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan ayar, kamar yadda aka yi bayani, aya ce da Allah madaukakin sarki ya hikaito waɗansu mutane wanda suke ƙaryata tashin alkiyama, sannan kuma ya yi musu raddi da wani irin uslubi. Na farko akwai rantsuwa a ciki, sannan akwai nau'i na taukidat masu tarin yawa. Ƙul bala, kaga wannan taukidi ne, tabbas, ka ce musu tabbas, wa rabbi rantsuwa ne, na rantse da ubangiji na, latub'athunna, kaga wannan lamun din lamul qasam ne, ga nunu tawkid as-saqila, latub'athunna, wallahi tallahi sai an tashi, thumma latunabba'unna bima amiltum, wallahi tabbas sai an ba ku labari game da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa, wa dhalika ala Allah yasir, wannan kuma abu ne mai sauƙi a wurin Allah madaukakin sarki.
Kamar yadda aka yi bayani, tabbatar da tashin alkiyama, tabbatar da cewa lallai za a yi tashin alkiyama ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya mai da hankali a kansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya bi hanyoyi mabambanta, ya bi salo-salo don tabbatar da cewa wannan alkiyamar tabbas za ta miƙe, kuma tabbas gaskiya ne, babu kokonto, babu tababa, babu shakka, lallai za a yi tashin alkiyama. Daga cikin salon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiki da shi, ya yi amfani da salo mabambanta. Bari mu ambaci aƙalla waɗansu daga ciki. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da irin wannan salon na rantsuwa tare da ƙarfafawa a cikin rantsuwa. Wato wannan ayar da makamanciyarta suna nan guda uku a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rantse, ya rantse, ya maya, ya rantse, ya taukidi don tabbatar da cewa lallai wallahi tallahi za a yi tashin alkiyama, za a tashi bayan an mutu. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai faɗar Allah a cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Suna tambayanka, suna neman bayani, wai wannan kiyama ko tashin nan bayan mutuwa wai da gaske ne? Allah ya ce qul i wa rabbi innahu lahaqqun. Kaga ga rantsuwa ga taukidi, rantsa-rantsi ba guda ɗaya ba. Haka nan makamanciyarta, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a a suratu Saba, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi ko alimul ghaibi, kamar yadda Nafi' da Ibn Amir suka karanta. La ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin. Kaga Allah madaukakin sarki sai ya amfani da usulubi na rantsuwa da ƙarfafawa. Babu wani abu da Allah madaukakin sarki ya rantsuwa irin wannan don tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani kaf fiye da tabbatar da tashin alkiyama. Sai da ya rantsi, ya maya, ya rantsi, ya akkada da uslubi mabambanta. Baya ga wannan uslubin, Allah madaukakin sarki yakan amfani da uslubi na ba da labari, ba da labarin da ke cike da yaƙini da tabbas, irin sigar da in ka ji labarin to duk wanda ya saurari labarin zai tabbatar da cewa mai ba da labarin nan yana magana ne akan abin da yake tabbas, babu kokonto, babu tababa, babu shakka. Misali kamar faɗan Allah madaukakin sarki, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, a cikin suratu Ghafir. Kamar faɗan Allah madaukakin sarki, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, lalle ranan da za a rarrabe tsakanin zare da abawa, to wannan ranan ita ce matattara ga kowa da kowa. Allah ya tabbatar akwai wannan ranan, amma a sigan ba da labari. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki, inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi sur fatatuna afwajan wa futihatis sama fakanat abwaba. Kaga wannan wani usulubi ne na daban da Allah madaukakin sarki ya amfani da shi don tabbatar da cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai hisabi, akwai sakamako. Wani lokaci Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da uslubi na amsa tambayar waɗansu masu shakku waɗanda ba su yadda ba, wanda suke da inkari akan cewa in an mutu za a tashi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo bayani yana mai ba su amsa, yana mai amsa tambayarsu, tambayar da ke cike da ta'annuti da rashin yarda da inkari. Misali, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun 'anha innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
Kaga an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba da amsa. Suna tambayan shi, wai to in an ce za a tashi ɗin nan, wai yaushe ne? Ba suna tambaya ne na neman sani ba, a'a, tambaya ne na inkari, su ba su yadda ba ne. To in ka ce za a tashi kiyama, za a tashi bayan mutuwa, to yaushe ne? Faɗa mu ji. Allah ce kul inna ma ilmuha inda rabbi, ka faɗa musu cewa ilimin yaushe za a tada alkiyama wannan kam yana wurin Ubangiji na, la yujalliha li waqtiha illa hu. Bai bayyana lokacin da za a tashi kiyama ga kowa, ya bar ma kansa sani. Shi yasa ko lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadithin Umar ibn al-Khattab wanda Imam al-Bukhari da Muslim duka su rawaito, yi masa tambayoyi. Hadithu Jibril al-mashhur, kowa ya san wannan hadithin. Ai da ya tambaye shi game da tashin alkiyama, qala fa akhbirni an sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Sai ce to ai wannan kan da wanda ake tambayar da wanda ke tambayar duk ba su sani ba, ba wani bayani a nan wurin. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita makamancin wannan, yas'alukan nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira, a cikin suratul Ahzab. Haka nan Allah ta'ala ya tabbatar da tashin alkiyama ta hanyar ba da bayani na tambayar masu tambaya na inkari a cikin faɗarsa, amma ya tasa'alun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'al al-ardha mihadan wal jibala awtadan wa khalaqnakum azwajan. Allah ta'ala yi ta bayani har zuwa inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfaku fi suri fatatuna afwaja wa futihatis sama'u. Sai aka zo ana ba su ma labarin ga ma abubuwan da za su faru in an tashi din. Wa futihat ko wa futihatis sama'u fakanat abwaban wa suyiratil jibalu fakanat saraban inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadhabu bi ayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adaba. Daga nan har zuwa ƙarke Allah ya sake maimaitawa, inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kaga Allah madaukakin sarki wannan uslubin da wannan siyakin ya kawo shi don tabbatar da tashin alkiyama, tashi bayan mutuwa, da wani irin siga na ba da amsa ga tambayar da masu inkarin tashin alkiyama suka yi don su ƙura Annabi sallallahu alaihi wasallam su wofintar da shi. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da sigar rayar da matattu, ko dai ya ba da labarin cewa zai tayar da matattu, ko kuma ya buga misali, ko dai misali da tsirrai, ko misali da matattu na dabbobi ko na mutane, ana ji ana gani sai Allah ta'ala ya tayar da su bayan mutuwansu, don ya kafa hujja, hujja na hankali baya ga hujjoji na shari'a da suka zo a wurare mabambanta. Allah Maɗaukakin sarki yana amfani da hujja na zahiri, hujja ta hankali, don tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Misali, faɗar Allah Maɗaukakin sarki, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda Biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah madaukakin sarki yayi amfani da wannan sigar don tabbatar da cewa in dai har wanda, wato in dai har wanda zai rayar da ƙashin nan kuna ganin kamar kuna da shakka, to ai shine alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, wanda ya sanya muku wuta ta kama daga itace wanda asalin shi bishiya ce ɗanya, amma kuma sai gashi yana kamawa da wuta. To kamar yadda haka ya kasance a cikin akasi, to haka nan wannan idam ɗin kuna ji kuna gani wata rana za a tada shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari ga mutanen Annabi Musa alaihi salam, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun.
لعلكم تعقلون.
An yi kisa zamanin Annabi Musa alaihi salam, kuma sun samu tsananin buƙatuwar suna so su san wane ne yi wannan kisa. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya amfani da wannan damar don tabbatarwa a tarihi su su gani, sannan kuma kundin tarihi ya rubuta cewa ga wani ya mutu, har an zo ana jayayya akan mutuwarsa, har an zo ana tsananin buƙatuwar sanin ya aka yi ya mutu, wa ya kashe shi. Da haka kenan an gamsu ya mutu, sannan kuma a tayar da shi su su gani, sannan alƙalamin tarihi ya rubuta cewa an taɓa yin wani mutumi da ya mutu kuma Allah ya tayar da shi a ƙarƙashin jagorancin Annabi Musa alaihi salam. Kuma abin da ya faru kenan, wa qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma har zuwa ƙarshe. Allah da ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bi ba'dihha. Sai muka ce ku ɗauki sashi na wannan saniyar da kuka yanka bayan kun gama ta'annuti kafin ku samo ta ku yanka ɗin, to ku ɗauki sashi na jikinta ku daki wannan mamacin. Sai kuma suka yi haka ɗin, Allah sai ce kadhalika yuhyillahu al-mauta. Wato da suka yi haka sai wannan bawan Allah da aka kashe shi ya tashi kuma ya faɗi wanda ya kashe shi. Sai Allah ya ce to yanda kuka ga hakan nan ya faru, kadhalika yuhyillahu al-mauta, haka nan Allah yake rayar da matattu. Kila wannan bai daɗe da mutuwa ba ko? To akwai wani wanda shi kuma sai da ya shekara 100. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Kaga amatahu ba'athahu, zama alladhina kafaru allan yub'ath, fa amatahu Allahu mi'ata 'amin, sai Allah ya ɗauki ransa na shekara 100 ya kashe shi. Thumma ba'athahu, sannan sai ya tashi shi. Wato malaman tafsiri suna cewa Uzair alaihi salam shine wannan abin ya faru da shi. Ya je wucewa ta wani gari, ya tarar da garin, mutanen garin sun mutu, sai kufai, alamun tsohon gini, alamun cewa an yi wata al'umma ko an yi wani gari rayayye a shekarun baya. Saboda jinjina al'amarin Allah Maɗaukakin sarki sai ce a'a, Allah mai iko, yanzu fa Allah zai tayar da mutanen nan fa bayan sun mutu. Ba shakka yake yi ba, ba ya faɗa ba ne a wajahi na inkari ko shakka, a'a, ya faɗa ne don ƙara girmama al'amarin Allah Maɗaukakin sarki da ƙara girmama ƙudura da iko da irada na Allah Maɗaukakin sarki. Yace yanzu fa Allah zai tada mutanen nan bayan sun mutu. Sai Allah ya yi wani abun da zai ƙara masa yaƙini, ya ƙara masa natsuwa, ya ƙara masa tabbas.
Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Nan take sai Allah madaukakin sarki ya kashe shi na shekara 100. Yana kan jakinsa, da shi da jakin duk suka mutu shekara 100. Thumma ba'athahu, sai bayan shekara 100 ya tashe shi. Sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi, kam labifta, shekara nawa kai a nan, ko tsawon wani lokaci ka zauna a nan wurin? Qala kam labift, qala labiftu yawman aw ba'da yawm. Sai ce kai, ina ganin kwana ɗaya na yi a nan, aw ba'da yawm. Wasu malaman suka ce aw a nan bi ma'ana bal, bal ba'da yawm. A'a, ban ma kai kwana ɗaya ba, ban kai 24 hours ba, ina ga wani ɗan sashi ne kawai na yini na yi a nan. Qala bal labifta mi'ata am. Sai Allah ya ce masa to shekaran ka 100 a nan wurin. Fanzur ila ta'amika wa sharabika, yanzu ka lura da abincinka da abin shanka, lam yatasanna, ga yi nan yadda yake. Wanzur ila himarik, ka kalli jakinka kuma, wali naj'alaka ayatan linnas, lallai ne sannu za mu sa ka ka zama abun buga misali, aya ga mutane don su ƙara tabbatar da al'amarin tashi bayan mutuwa. Wanzur ila al'idham, ka kalli ƙashi, skeleton na wannan jakin naka, kaifa nunshizuha ko kaifa nunshiruha thumma naksuha lahman, yadda za mu yi reassembling ɗinsa, za mu dawo mu ƙara jona shi ɗaya bayan ɗaya, mai ta haɗa shi. Jaki ne yana kwance, ya rididdige, ya zama ƙasusuwa a waza can, ƙafa can, wancan can, wancan can, ba maganan nama, maganan ƙasusuwa ake yi. Shekara 100. Allah ya ce to ka lura a kan idonka za mu yi reassembling ɗin ƙasusuwan jakinka, sannan mu zo mu sa mishi nama, sannan ya dawo da ran shi a kan idonka. Kuma abin da ya faru kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan ƙasusuwa na jaki suka yi ta zuwa suna haɗewa da juna, zuwa wani lokaci skeleton ya samu, zuwa wani lokaci aka fara sanya masa nama, aka fara rufe shi, har aka sa fata, har aka dawo masa da ransa. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir.
قال أعلم.
Da ya ga wannan ikon na Allah a zahiri, ya ce na ƙara tabbatar da cewa ba abin da ya gagara Allah. Dama kuma ba shakka yake yi ba. Wannan uslubin na cikin asalib wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da shi don tabbatar da cewa tashin alkiyama gaskiya ne. To me hikima na Allah Maɗaukakin sarki ya ta amfani da asalib mabambanta don tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama? Daga ciki, kamar yadda malamai suka ambata, ko a jiya dakta ya ambata, ina maimaita mana, cewa duk lokacin da mutum ya san cewa akwai wani ƙalubale a gaban shi, akwai wata rayuwar bayan mutuwa, to akwai hutun zuciya. Duk mutumin da wahala ce masa yawa, duk wani mara lafiya da duk wani bawan Allah mumini, Allah Maɗaukakin sarki ya kasa mutane su zama gida biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mutane, akwai talakawa, akwai masu arziki, akwai masu mulki, akwai waɗanda ake mulka, akwai maza, akwai mata, akwai maɗaukaka, akwai makaskanta. To idan ya zama cewa rayuwar za ta tafi kawai babu wani abu da zai faru a gaba, kenan duk wanda ya rasa ko wanda ya samu matsala a nan wurin na rashin jin daɗin rayuwa da rashin walwala, bai da wani abun da yake fata a nan gaba. Kaga duk lokacin da aka ce kana tafiya baka hango wani haske, baka tunanin wani abun da ke ƙara maka ƙwarin gwiwa, to wannan tafiyar taka tana cike da ɗimuwa, tana cike da bankaura, tana cike da tashin hankali da fargaba. To daga cikin abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da Ambatan tashin alkiyama da tashi bayan mutuwa da hisabi shine duk wanda yake cikin wani kunci to ya sani cewa rayuwar nan guda biyu ne. Samun kunci a duniya to ba shine kuncin lahira ba. Kasancewa ka samu kunci a duniya, to wannan ba wani abu ne da zai tayar maka da hankali ba, saboda ita duniyar gaba ɗayanta za a wayi gari a ranar lahira, yatakhafatuna bainahum illa biftum illa ashra. In an tashi an hura ƙaho, to mutane za su riƙa tattaunawa, kai mun fa kai kwana 10 a duniya. Suna ganin sun taɓa yin wata rayuwa a duniya amma kamar bata wuce kwana 10 ba. Allah sai ce nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amsaluhum tariqatan. Mu muka fi kowa sanin abin da suke tattaunawa, dan a hankali suke magana. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, wanda ya fi su dama dama, wanda ya fi su hankali, wanda ya fi su hangen nesa, wanda ya fi su ilimi, zai riƙa ce musu illa biftum illa yawman, ai kwana ɗaya kawai kuka yi. Kaga shi da ya ce kwana ɗaya kawai aka yi a duniya, sai Allah ya yabe shi cewa ya fi su hankali, ya fi su tunani, ya fi su ilimi. Wato kenan duniyar gaba ɗayanta takaitacciya ce. To idan kana tuna wannan, wannan yana sauke ma mutum damuwa, yana kuma kwaranye masa da bakin ciki. Maganan sakamako, maganan wuta da aljanna. To ana faɗan wannan ne saboda jama'a su faɗaka, su zabura, su himmatu, su tashi tsaye don ganin cewa sun fa'idanta, sun samu wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanazar wa bayansa na ainihin ni'imomi masu tarin yawa a gidajen aljannan tsira, aljannar dawwama. To idan mutum kawai yana tuna aljanna, idan kana tuna ni'imomin aljanna kaɗai, to su kaɗai sun isa su sa baka jin gajiya idan kana tsayuwan sallah, baka jin zafin abin da zaka ciyar na dukiya, baka jin wahalan tafiya don sada zumunci, baka jin wahalan karatun Alkur'ani. Wato wannan shi zai zama kaman giya wanda ke ƙara iza mutum don ya tabbata akan aikin alkhairi. Daga cikin hikimar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yakan maimaita magana akan tashin alkiyama da sakamako, ta yadda za a tsoratar da masu laifi su tuna cewa akwai wata yini, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi ko la bay'a fihi wala khullata wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allah madaukakin sarki yakan ambaci irin wannan dan ya nuna wa mutane cewa duk fa abin da aka yi to akwai ranar sakamako. Inna rabbaka labil mirsad. Wannan da waɗansu hikimomi da dama da malamai suka ambata, kamar yadda na faɗa, insha Allah ta'ala na san in malam ya dawo ci gaba da karatu, dama wannan ayan aka tsaya zai ci gaba. Allah madaukakin sarki ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi. To tunda kun tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama, kun tabbatar da cewa alkiyama gaskiya ne, to me mafita? In dai har ba makawa, in dai baka so kada tashin kiyama ta hada da kai, to kaka bari a halicce ka. To gashi kuma an riga an halicce ka, to tabbas kiyama za ta tashi tare da kai, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka labari, zai maka sakamako na dukkan abin da ka aikata. To menene mafita? Fa aminu billahi wa rasulihi. Illa iyaka. Dan haka nan ku yi imani da Allah da manzansa, wan nuril ladhi anzalna, Da kuma hasken da muka saukar, ko da hasken nan wadda muka saukar da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da tarin ilimi akan dukkan abin da kuke aikatawa. To kaga mafita shine imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imanin da hasken da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To abin tambaya nan shine, menene annurin ladhi anzalna? Menene hasken da muka saukar da shi? Siyaƙin yana tabbatar da cewa Alƙur'ani yake nufi. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wan nuril ladhi anzalna. Kaga menene muka saukar da shi? Alqur'ani mai girma. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Dakan an tambaye ka me Allah ya saukar? Alqur'ani. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To kenan alqur'ani shine an-nurul ladhi anzalna. Lallai daga cikin sifofin alqur'ani akwai an-nur, haske. Allah ta'ala yakan sifanta alqur'ani da suna haske. Idan ka tambayi alqur'anin da kanshi, zai tabbatar maka da cewa ƙur'ani shine haske. Haske ne a rayuwar bawa. Duk mutumin da babu ƙur'ani a rayuwar shi, to rayuwarsa tana gudana ne cikin duhu. Duk mutumin da babu ƙur'ani a fejin rayuwarsa, to bayi da bambanci da direban da yake tafiya a 140 amma kuma ba fitila a motarsa, kuma cikin duhun dare. Kaga tabbas wannan direban ko a wannan motar magana haɗari ya tabbata a gare ta. Haka ne jama'a? To Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta littafinsa mai tsarki cewa haske ne, kuma shine as-siratul mustaqim, wanda kullum muke addu'a a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Kullum muna addu'a a suratul Fatiha, aƙalla idan mutum bai nafila ko raka'a ɗaya ba zai karanta ta su 17. Daga nan kuma gwargwadon yawan nafilfilin da kai, gwargwadon yawan yadda zaka ƙara karatun Fatiha a kowace rana da yini, wato kowace dare da yini. Muna maimaita ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya. To alqur'ani na tabbatar mana da cewa shi shine as-siratul mustaqim, kuma shi shine haske. Zaka samu wannan kamar faɗan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Nisa, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku jama'a, ya ku mutane, hakika hujja, dalili, gamsassun hujjoji ƙarfafa sun zo muku daga wurin Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukar muku haske mabayyani, abun bayyanarwa, mai bayani, mai fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu billahi, kaga ya ce anzalna ilaikum nuran mubina, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna, nan wa anzalna ilaikum nuran mubina. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu billahi, kaga waɗanda suka yi imani da Allah, wa tasamu bihi, Suka yi riko da shi, shi mai shi alƙur'ani, to ga abin da zai faru da su. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadli. Da sannan Allah ta'ala zai shigar da su cikin rahamarsa da falalansa. Wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Sannan Allah zai amfani da hasken alƙur'ani ya shiryatar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka idan kana neman as-siratul mustaqim wanda kake addu'a a koda yaushe, to ka riƙe alƙur'ani mai girma. Ka riƙe alƙur'ani mai girma. Haka nan kamar faɗin Allah madaukakin sarki, ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kaga ya siffanta Qur'ani da haske, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Waɗansu suna fassara wannan qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin cewa nurun ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine nurun wa kitabun mubin. Sai su ce wawun ɗin nan wawul ataf ne. To amma kuma an ka kalli siyakin ayan gaba, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Allah yana shiyatarwa da shi man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Zai tabbatar maka da cewa alqur'ani yake nufi. In ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fassara, tabbas Annabi haske ne dan ya tadda mutane cikin duhu, zuwan shi ya zama haske a gare su, suka koma tudun mun tsira, suka fita daga cikin duhun jahilci da kafirci. Kaga Allah ta'ala ya siffanta Qur'ani da haske, sannan kuma ya tabbatar da cewa shi ke shiryatarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Haka nan ka karanta faɗan Allah madaukakin sarki a ƙarshen suratul Shura, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
من عبادنا
Dan haka a nan ma Allah madaukakin sarki sai ya ambaci alqur'ani, farko ya siffanta shi da cewa shi ruhi ne. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan, rai. Kenan duk gidan da ba alqur'ani gidan matattu ne. Duk mutumin da ya nisa da alqur'ani to a wurin Allah matacce ne. Duk mutumin da ba shi da alaka da alqur'ani to matacce yake a wurin Allah, saboda Qur'ani shine ruh. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan idan kana so ka gane me hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta Qur'ani da haske, idan kana so ka gane wannan da kyau, kamar yadda na ba da misali, idan kana tuƙi a mota da dare, ka ɗan kashe wutan mota, ka kashe wutan motan in kana tuƙi da daddare, musamman a wurin da ba street light, ka ɗan kashe wutan motan na 'yan seconds ka gani me zai faru. Da kanka ka san kana cikin haɗari, sai ka kunna. To sanda ka kashe wannan fitilar, tafiyar da za ka yi ita ce irin tafiyar da irin rayuwar da mutanen da suka yi nisa da Alƙur'ani suke yi tsawon rayuwarsu. Kaga suna rayuwa cikin halaka, cikin faɗawa ramuka, cikin tunkarar matsaloli, cikin shiga damuwa iri-iri, cikin ɗarɗar, cikin zillimi, cikin tashin hankali iri-iri. Misali na biyu, yadda za ka gane muhimmancin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Ƙur'ani da cewa haske ne. Idan ka shiga ɗaki da duhun da wato bayan dare ya tsala, bayan ka rufe ƙofa da windoji da duk wata kafa ta haske, ka samu abin kashe fitila ka kashe fitilar ɗakinka, ka samu minti 10, kai ba bacci kake ba, kawai kana zaune amma ka kashe fitilun ɗakin gaba ɗaya. Wannan zamar da za ka yi na duhu, za ka ga ba abin da za ka iya yi. In an ce ka tashi ka fita ɗakin, ba za ka iya ba. Tashi ka je bayi, ba za ka iya ba. Tashi ka ɗauko abu kaza, ba za ka iya ba. In ma za ka iya, sai da lalibe, ka laluba can, ka taɓa can, kai ta tunane-tunane. Amma idan da akwai haske fa, za ka yi rayuwarka ne cikin kwanciyar hankali, lami lafiyan Allah. To mutumin da yake rayuwa tare da Alƙur'ani, ya karanta shi, ya san ma'anansa, ya ɗabbaka shi a rayuwarsa, to yana rayuwa ne cikin haske. Mutumin da ya nisa da Alƙur'ani kuma, rayuwarsa ita ce rayuwar da mutane ke yi a lokacin da aka kashe fitila, babu wani abun da suke gani. To haka suke gudanar da rayuwarsu cikin duhu. Wannan shi ke cikin faɗar Allah, Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, har zuwa ƙarshen aya. To Allah madaukakin sarki ya kira Alƙur'ani cewa an-nurul ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah da manzansa, sannan ku yi imani da hasken nan da muka saukar. Wallahu bima ta'maluna khabir. To da Allah ta'ala ya ce aminu billahi, ku yi imani da Allah. A taƙaice abin da ake nufi da imani da Allah, na farko, imani da Allah cikin rububiyarsa, ya zama a cikin rububiyar Allah gaba ɗaya ka tabbatar masa da abunsa. Hakanan kai imani da Allah cikin uluhiyarsa. Ma'anar rububiyya, duk wani aikin da Allah shi yake yi, to kar ka ƙudurta cewa wani ma na iya yin wannan. To ka yi imani da Allah ta fuskacin rububiyya kenan. Na biyu, kai imani da Allah ta fuskacin uluhiyya, ta yadda kakka ɗauki wata nau'i na bauta ka sarrafa ma wani bawa cikin bayin Allah. Wannan bawa cikin bayin Allah, in dai ba Allah ba ne, to yana cikin min dunillahi. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Dan haka ya zama duk wani wadda ba Allah ba, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne, ko wane ne, ko dukiyarka ce, ko matarka ce, ko oganka ne a wurin aiki, kar ka ɗauki nau'in bauta ka sarrafa ma wani wanda ba Allah ba. To ka yi imani da Allah ta fuskacin uluhiyya kenan. Sai na uku, sai ka yi imani da Allah ta fuskacin tabbatar masa da dukkan sunayensa da sifofinsa wanda ya ambaci kansa da shi da su, ko kuma ya to da ka yi imani da tauhidul asma'i was sifat. To haɗa waɗannan ɓangarorin guda uku shi ke tabbatar da imaninka ya zama cikakken imani da Allah. Idan ka samu matsala a ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ka cikin muminai. Duk in ka ji ana ya ayyuhal ladina amanu, to kai baka cikin su. In ka ji an ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, banda kai a ciki. In ka ji an ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, baka cikin su. Ba za ka zama mumini ba da Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi. Za ka zama mai imani da Allah ne kaɗai idan ka kaɗaita Allah a cikin rububiyya, ka kaɗaita Allah a cikin uluhiyya, ka kaɗaita Allah a cikin asma'u was sifat. Sai a ce to ɓangare na farko ya samu, fa aminu billahi. Yanzu ka yi imani da Allah. Duk imanin da shirka ya shiga ciki, to bai zama imani ba, sunan shi shirka. Duk imanin da shirka ya ratso a cikinsa, to ya canza suna daga imani ya koma shirka.
Wanda ke wannan aikin, idan da musulmi ne, ya tashi daga musulmi ya koma mushrik. Sai dai ba za a ƙaddamar da wannan hukuncin alal a'yan ba, sai da qara'in, wanda kuma malamai suna wannan bayanin. Almuhimmu dai ya zanto imanin nan ba a cakuɗa shi da shirka ba. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani, cikakken imani da Allah, ba su bari shirka ya ratsu ya saɗaɗo ya shigo cikin imanin ba, to waɗannan su ne suke da aminci a ranar alkiyama, sannan waɗannan su ne suke tafiya akan tafarkin tsira, su ne suke tafiya akan tafarkin shiriya. Amma duk mutumin da fa'iza dakhala shirku fil ibadati afsadaha, idan shirka ya shiga cikin ibada to ya ɓata ta. Shi yasa hadithin Muslim, hadisin Anas ibn Malik, manzo Allah sallama ya ba da labari, Allah yana cewa ana aghna shuraka'i ani shirk, ni nafi wadata, ni nafi arziki a cikin duk wanda ake hada ni da su. Dan haka man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma iya ghairi, ya hada ni da wani a wannan aikin, sai ce taraktuhu wa shirkahu. Bai ce taraktuhu wa amalahu ba. Man amila amalan, da sai ce taraktuhu wa amalahu, sai ya sa mu aikin suna shirka, taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya haɗa ni da wani a cikin aiki, to zan bar shi da shi da shirkansa, sunan aikin da ya yi shirka, kuma Allah baya buƙatar wannan abu. Imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda al'alama Ibn Abdul Wahhab ya ambata, ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Ma'anar imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka yi masa biyayya cikin dukkan umarninsa, sannan duk labarin da ya bayar ya ce maka shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ka yadda duk wani abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutawatir ne ko ahad ne, in dai ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya tabbata min jihati sanad, to ka gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da hankalinka bai ɗauki wannan abun ba, ko ya saba wa tunaninka, ko ya saba wa hankalinka, ko da ba haka ranka ya so ba, in dai Annabi ya faɗa, to ya zama baka da shakka, baka da tababa. To wannan ana kidaya ka cikin wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A same ka kana da shakku akan wata magana cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ingantaccen hadisi, a same ka kana shakka, to wannan alama ce ta rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan nisantan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ka bar shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a yi, to haramun ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, to wajibi ne, sai in an samu wani dalili da ke nuna cewa ba wajibi ba ne, saboda al'amru lil wujub, in ji malaman usulul fiqh. Asalin umurni to wajibi ne. In an ce yi kaza, ana nufin wajibi ne ka yi, sawa'un umurnin nan a Qur'ani ya zo ko a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, in dai an ba da umurni to wajibi a yi. Daga cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya nisanci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan na ƙarshen su, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Kar a bauta wa Allah, kar a kuskura, kar a sake ko da wasa a bauta wa Allah sai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, to ba shari'a ba ne. Komun yadda kake ganin yana da kyau, komun yadda kake ganin wannan abun ya kamata, babu ya kamata a addini.
Addini kawai ittiba ne, shine tafarki na magabata, kawai ka bi. Saboda yanayin lokaci, ‘yan uwa sai a yi haƙuri da ɗan abin da ya samu, walaisar zakar kalbunta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ta'ala ya nuna mana kuskure ne ya ba mu ikon gyarawa.
آمين.
Allah ya ƙara wa malamin mu lafiya.
آمين.
Allah ta'ala ya ba shi lafiya mai ɗorewa.
آمين.
Allah ya saka masa da alkhairi bisa jajircewa da ya yi don tsaye da wannan majalisi.
آمين.
Mu ma dukkan mahalarta da aka jajirce, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Dukkan marasa lafiyar mu da ke kwance a asibitoci ko suke gidaje ko suke tafe da rashin lafiya a jikinsu, Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu, Allah ka gafarta musu, cikin iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu, masoyanmu, Allah ka gafarta musu.
آمين. آمين.
Allah ka kai haske zuwa kaburburan mu, kaburburan su baki ɗaya.
آمين. آمين.
In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani.
آمين.
Sallallahu wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.